Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, za ku saurari saƙon murnar Maulidi daga bakin Sheikh Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada, Bompai Nasarawa. Ya Sheikh, me za ka faɗa a cikin wannan rana ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To ‘yan uwa musulmai na dukkan duniya, muna gabatar da sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma mune muku murna da zagayowar wannan rana ta 12 ga Rabi'ul Awwal, wacce a irin wannan rana ce aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 12 ga Rabi'ul Awwal a wannan rana ta Asabar, ga wata 12 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah 1444, wacce ta yi daidai da 8 ga watan Oktoba na miladiya 2022. Muna wa al'ummar duniya gaba ɗaya murna da zuwan manzan Allah don shi ka zaman lafiya al'ummar duniya, al'ummar musulunci gaba ɗaya. Allah ya yi mana babbar baiwa da samun manzan Allah, mawahibu rabbul arshi taha Muhammadin. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa idan an tambaye ka baya bayan da Allah ya yi wa halitta, to kawo manzan Allah. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Haƙiƙa Allah ya yi baiwa ga mu'minai da ya turo ma'aiki a cikin su, shine manzan Allah. Saboda haka muna godiya ga Allah, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Jan hankali ga 'yan maulidi, shi maulidi dai makasudin sa karanta kissa ta haihuwar manzan Allah da rayuwarsa. Kamar yadda aka tambayi shi Ibrahim dangane da hujja a cikin maulidi, sai ce hujja ta maulidi muna yin istinbadinsa daga aya mai girma da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Wannan aya tana nufin cewa Allah ya ce da manzo Allah muna baka dukkanin labaran annabawa, irin labaran da za su kwantar da hankalinka idan masu sarrifantar da kai sun sarrifantar da kai, ma'ana kaman sun ce ba da gaskiya yake ba, sai a bashi labarin annabawan manzanni da suka sha wahala saboda ya samu nutsuwa cewa an yi wa annabi wani kaza, an yi wa wani annabi kaza. To Shehu Ibrahim ya ce idan kuwa haka ne, tare da annabi duk ya fi su haƙuri, ashe mu ne muka fi ƙishirwa, muka fi buƙata a karanta mana tarihin manzan Allah da wahalhalun da ya sha da gwagwarmayar da ya sha a rayuwarsa har ya kawo mana wannan wato addini, lafiyayyen addini. Sannan mu ji zamansa da sahabbansa da iyalansa, tausayinsa ga al'ummarsa, manzo Allah san zaman lafiyarsa. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata mu 'yan maulidi mu daɗa samun nizami, kamar yadda magabata suka kafa al'amura suka nashara shi a bisa nizami. A ra'asi ma'anar Najeriya, Shehu Malam Tijjani, yanda al'amura Allah ya karɓi al'amarin. Yanzu wanda ya je taron gidan Shehu Malam Tijjani aje ya ga irin yanda kowace shekara za ka ga taron ya fi na bara. Haka kowaɗanne kuma gidajen zawuyoyi, in ka je jihar Kaduna ka ga za ka samu, Maiduguri, Bauchi, duka dai da ƙasashe na duniya. Yau maulidi an daina cece kuce a kansa. Kawai in ba za ka yi ba sai ka yi shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sannan yana da kyau mu ci gaba da yin shiru a gurin maulidi, mu daina hayaniya in ana karatun Alkur'ani, in ana yaban manzan Allah, in ana karanta mana sirar manzan Allah. Yin shiru shine babban ladabi. Hatta abinci in an tashi rabawa, a ba da lokacin da za a raba abinci ko abin sha, amma a daina hayaniya a gurin maulidi. Sannan kira ga malamai masu jawabi su lura da inda suka je za su yi jawabi. Shin ana da buƙatar tsawaitawa ko ba a da buƙatar tsawaitawa? Akwai inda malamai ba su yawa ba a gurin taro, wani ma malamin shi kaɗai ne, kuma an bashi kaman awa 1 zuwa awa 2 ko makamancin haka. To kaga nan tsawaita ake da muradi. Amma idan aka ce an yi gayyar malamai da yawa, to nan fa wani gurin minti 3 ma jawabi ya wadatar, minti 2, minti 5. Kada a ba malami minti 2, 3 ya zo ya minti 15. Wannan ba daidai ba ne. Za a shiga cikin haƙƙin wasu saboda zama a gurin ko kuma an gaggayyaci mutane da yawa. Saboda haka muna kira. Sannan matasa masu maulidi, maulidi fa mun faɗi makasudinsa, karanta tarihin manzo Allah Da jin annabi ba za a shigar da wani abin da yake kuma ba haka ba, kaman matasa da suke shigar da abin kaman sharholiya ko wani abu na tambele. Gaskiya annabi ba zai farin ciki da irin wannan ba. Soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine makasudin maulidi. Idan ya zama muna shigar da abin da yake ya saba shari'a, to ya zami da awar muna bin mai shari'a kuma muna saba shari'arsa? Saboda haka wannan shine dai kiran mu a taƙaice. Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana na baɗin baɗin baɗaɗa. Shehannanmu da suka kama hannunmu suka ɗora mu akan wannan hanya, Allah ya saka musu da alhairi, wanda suke raye, wanda suka yi wafati Allah ya jaddada musu rahama. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ahlan biyomi idi ma mithluhu min idi qad alla fil mauludi fihi Muhalla zuhali. Kuma ni nake gabatar da shirin Taskar Maulidi, wanda duk inda muka shiga ana kawo rahotanni kala-kala. Sai dai muna kira ga 'yan uwa, duk lokacin da ka ji mun faɗi wani abu ko a raha, muna yi ne dan wato mu buga misali da wannan abu. Ba ma shigar da wasa cikin Maulidin Manzon Allah, mun mu ɗau maulidin annabi da wasa ba. Wallahi harkar nan da gaske muke yin ta. Mun yadda da lamarin Maulidin Manzon Allah, mun samu asararai da yawa a cikin lamarin maulidin annabi, ma'ana asararai na al'amura na addini na musulunci da kuma samun sinadarin ƙaunar manzan Allah. Saboda haka ba ma wasa, ba a yi mana wasa. Ni Aminu Abubakar ba na African Time. In za ka gayyace ni, in ka bar lokaci, alfarmar sai na Rasulullah za ka same ni a lokacin. In ka shigar da wani abu a cikin lokacinka. Sannan yana da kyau mu daɗa kulawa da mai hidima da dukiyanmu da jikinmu da jininmu da iya gwargwadon abin da za mu iya yi akan abin da manzan Allah ya zo mana da shi. Wannan dai shine a taƙaice. Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mana wadin barada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ni ne naku Aminu Abubakar Mai Diwani, Tudun Wada, cikin ƙaramar hukumar Nasarawa a cikin birnin Kano, Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullah.